Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, ina gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, na kuma sake dawowa. Shi kuma wannan sirrin Fathul uqadi ne, warware ƙulli ne idan an yi wa mutum. Walau ko dai budurwa ce wadda aka ɗaure al'amarinta ta rasa mijin aure. Abun nan an yi mata da iska ne ko an mata da jinni ne, wadda zaka ga duk wanda ya zo gurinta neman aure kama kama kamar abu zai yiwu, sai kaga abin ya zo ya ƙi yiwuwa, sai kaga wannan saurayin ya tafi. Haka kuma in namiji ne ya zamana shi ma an mishi irin wannan abun, insha Allahu zai warware. Haka kuma idan mutum yana harkar makaranta, wadda duk wanda ya zo gurin shi in sun ƙulla wata mu'amala, sai kaga mutumin in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. To insha Allahu ga irin hanyar da ake bi na warware irin wannan ƙullin. Haka ko ɗan kasuwa wanda zai zamana ko wanda yake harkar fili ko property, wanda duk wanda ya ƙulla wani abu na kasuwa da shi, sai kaga wannan abun ya zo ya warware bai ƙullu ba. Za a zo a taya gida kamar za a biya, ko a taya mota, ko a taya kamfani kamar za a biya, kaga abin ya ƙi biyuwa. To insha Allahu ga hanyar da ake bi don warware irin wannan matsalar. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan abun, ana samun 'ya'yan ƙwala, za a samo baƙin algarib. Idan aka samo su, za a samo kwakwa guda ɗaya, za a samo kuɗin ƙarfe guda uku. To idan aka samo su, za a zo a samu farar roba kamar yadda kuka gani, ko a samu dai ɗan babban botiki ko wani abu dai kamar roba da yadda kuka ga haka an yi. Za a samo koren yadi, za a ɗora su a kai. Idan aka ɗora su a kai, bayan an ɗora su a kai, to abin da mutum zai yi, zai karanta qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila, zai tofa musu ƙafa 1111, sai ya fasa wannan kwakwar, ya ce Allah, idan zai fasa, a jikin kwakwar zai rubuta sunan wanda aka yi sihirin ko wanda aka ƙulla al'amuran shi. Haka kuma ko da irin aiki ne kake yi baya tashi, to insha Allah ga yadda ake tarwatsa shirin maƙiya. In ka ɗaga ƙarfe zaka buga ma kwakwar, zaka ce Allah, dukkanin abubuwan da ake mun ko ake ma wani, Allah ka tarwatsa abin ka lalata shi. Sai mutum ya daki wannan kwakwar, idan ta fashe sai ya zuba ruwan a ciki. Idan ya zuba ruwan a ciki sai ya kwaɓa, dama wa'annan sulallan suna ciki. To kullum mutum idan ya zo bacci, abin da zai ɗebi ruwan wannan ruwan ita wannan ƙwala da shi wannan baƙin algarib, ma'ana habbatus sauda, zai shafa a kan shi. In ya sami kamar minti 5 kana shafa, zaka ji ka fara gumi, zaka ji gumi yana keto maka. To daga nan kuma Allah da sannan sai mutum ya ɗiba ya shafa a hannun shi. To daga nan in Allah yadda idan mutum ya yi wannan, bayan minti 5 sai mutum ya je ya wanke, sai ya yi wanka. To in Allah da duk wani nau'in abu da yake na sihiri ko na tsafi ko na ƙulli ko na menene, insha Allah wanda yake jikinka, in Allah da daga nan ya warware har abada. Kuma ko da baƙin iska ne a jikin mace ko a jikin namiji ya dame shi, ko baƙin sihiri ko kowane irin nau'i na sihiri ko jifa ko tsafi ko inda mayu suke ɓata mutum aiki, to insha Allah ya aiwatar da wannan asirin. Haka kuma in mutum zai shiga wani aiki da yake tunanin aikin yana da alaƙa da jinnu ko iska, to insha Allah ya aiwatar da wannan sirrin, Allah zai ba shi kariya sosai a kansu. Shi ma wannan sirrin sirri ne na ibdalis sihiri, sirri ne na Fathul qadib, warware kullin maƙiya. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Da Allah wannan sirri a aiwatar da shi, za a ga tasirin shi. Ko mahaukaci aka yi ma wannan sirri, insha Allah zai warware. Haka wanda aka ɗaura al'amuran shi bai samun abubuwa, duk abokan hulɗa sun gudu sun bar shi, ko kasuwa ko menene dai na harkar cinikayya, duk in ya ƙulla za a ga abin bai yiwuwa. Ga wani sirri nan a gwada shi.
Sannan yan uwa al'ummar Annabi, kar ku manta mana danna subscribing da sharing, domin a ta haka ne idan mun ɗora sabon shiri za a sanar da kai kan tsaye. So duba ga irin yanayi da muka zo muka tsinci kanmu, sha sa muke kawo muku sababbin shirye-shirye namu. So da Allah ku taimaka ku danna mana subscribing, sannan ku yi sharing domin al'ummar Annabi su samu su amfana.